To jama'a masu kallon mu, yau a cikin shirin Akushi da Rufi abubuwan da za mu yi muku su ne alala da kuma kunun gyaɗa. Waɗannan kuma su ne abubuwan da za mu yi amfani da su gurin yin waɗannan girke-girke. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi alala, ana buƙatar wake, attaruhu, albasa, crayfish, hanta, albasa mai lawashi, sinadarin ɗanɗano da kuma mai. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi kunun gyaɗa, ana buƙatar markaɗaɗɗiyar gyaɗa, yogurt, alkama, fulawa da kuma sukari. To kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, mun ce za mu yi alala, za mu yi kunun gyaɗa.
Ƙwarai kuwa.
Kana cin alala?
Ni ko nake cin alala.
Kana shan kunun gyaɗa?
Ni ko nake shan kunun gyaɗa.
To amma ka sa abin mamakin ne? Shi fa wannan kunun gyaɗan fa mai alkama za mu yi.
Eh. Me alkama, kunun alkama kenan.
A'a, kunun gyaɗa ne amma na da alkama za a sa.
Eh, eh, eh,
Ka san mu yawanci a nan mun fi yin sa da shinkafa.
na'am, eh haka.
To amma kuma ka ga wannan.
To amma wannan karan sai aka sa alkama maimakon shinkafa. So zai zama daban kenan.
Ka taɓa shan irinsa?
A ban taɓa sha ba.
To masu kallon mu, ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabi'u Gwadabe kuma ni zan gabatar muku da shirin a halin yanzu. Kuma a tare da ni don gabatar da shirin akwai, ya kake ta kallo na ne? Ka bani na faɗa mana. A tare da ni don gabatar muku da shirin akwai jarumi ne, mawaƙi ne, mai shiryawa ne, mai gabatarwa da dai sauransu.
Da sauransu.
Gaskiya.
Don gaskiya rabi kika faɗa.
To. Kuma ko dai ban gaya muku waye ba dai, kamar yadda kuke gani ba kowa ba ne yau, ba wai sabon fuska ba ne ba, sananne ne. Wato yau za mu yi shirin tare da TY Sha'aban. TY?
Fatima, na'am.
Aiwa masu kallon mu salama.
Masu kallon mu, muna muku barka da lokaci. Gani na shigo cikin shirin Akushi da Rufi inda za mu muku wani abu na daban, special kenan. Kun san an ce duk abin da mace za ta iya a kicin, namiji zai iya yi ya fi nata daɗi.
To masu kallon, kun ga yana gaya muku cewa yau alalan da za mu yi shi ne zai muku. In ka kwafsa ba ruwana. Ka tabbatar?
A'a, ba zan kwafsa ba.
To masha Allah. To masu kallon mu, kamar yadda muka gaya muku yau abin da za mu yi shine za mu yi kunun gyaɗa kuma za mu yi alala. Kuma wannan abin da za mu fara yi shine za mu fara yin alala, wanda kamar yadda kuke gani ga duk abubuwan da za mu yi amfani da su, ga su wake, ga su crayfish, ga su hanta.
Ga su hanta, ga albasa, ga ɗanɗano.
Eh, kuma gaskiya kun ga masu kallo yadda ya fara na musamman ne, dan ba kowa ne yake saka a ce su hanta yauwa a cikin shi alala ba.
Eh, hanta a cikin, yawwa.
Don haka tabbas duka za mu saka.
Ga kuma mai ɗanɗanon mu can ko? Ga mai, ga lawashin albasa duk mun haɗa full package.
Tabbas. Da haka masu kallon mu, yanzu abin da za mu fara yi shine za mu fara markaɗa su wannan su wake ɗin da su kayan miya.
Na'am.
Yanzu sha batun da gashi already ga blender mu, ga ruwa da za mu yi amfani da shi, sai ka zuba mana waken.
Eh, sai mu fara, sai mu fara zuba wake a ciki ko? Ooh. Ooh. Kin san waken ne ya wanku sosai. Eh mana. Ya kamata dai ku sani duk lokacin da za ka zo ɗakin girki ka tabbatar da cewa hannunka a wanke yake clean and clear. Ko ba yawwa, yawwa, yawwa shine magana.
Tabbas, yadda kaga dole za a taɓa abin abinci hannun mutum a abin nan. Kuma shi waken kamar yadda kuke gani an riga sai da aka jiƙa shi, aka surfa, aka cire wato dusan shi, aka gyara shi, shine za mu yi amfani da shi.
Aka gyara shi.
Sannan kuma ga albasa ita ma. Kuma ka san irin kamar in mutum yana so zaka ga wasu suna son tafarnuwa, to mutum a cikin nan gurin markaɗawa zai iya saka yauwa, eh.
Eh na'am. Ya danganta duk abin da kake da sha'awa shi za ka sa kenan.
Ga kuma attaruhu shi ma za mu sa a ciki.
Saboda mu ɗan samu ɗanɗanon yaji yaji kaɗan ko?
Tabbas.
Gaskiya ne. So yanzu ke sai ki niƙa mana wannan kayan.
Kar ka damu. To Kaga ina ganin sai ka ɗan ƙaro mana ruwa saboda yadda zai fi sauƙi gurin markaɗawa.
Eh, da alama. Ina zaton ruwan ya ishe mu a haka ko?
Bari mu sa mu gani.
Mu gwada mu gani. Saboda ba a so yayi ruwa-ruwa, ya zama yayi ruwa-ruwa.
Da yawa ɗin nan.
An fi son kuma ba a so a ga yayi tauri da yawa.
Yayi tauri tabbas.
So ana son shi madaidaici. Yes. Da alama mun samu abin da muke so ko da saura?
To. A'a, mun samu gaskiya.
To masha Allah.
To yanzu kaga tun da dai tare muke yi, ga sinadarin ɗanɗanon mu, bari in baka turmi ka ɗan daka mana shi.
Eh. Kuma shi sinadarin ɗanɗano ba sai lalle sai wanda kuka gani a nan ba, sinadarin ɗanɗano suna nan kala daban-daban, za ka iya amfani da kowanne domin abincin ka yi daɗi.
Haka ne, don daman ka san wani zai ce ni na fi amfani da kaza, ni da kaza, ni da kaza.
Yawwa, yawwa, yawwa.
So kowanne mutum ya samu sai ya amfani da shi.
Gaskiya ne. Oh. In dai laushi ne da alama yayi yanda muke buƙata ko?
To bari mu ajiye shi a gefe, sannan kuma shi wannan abin nan ɗin namu kaga bari mu juye shi.
Daidai kenan. Kar ki mun ƙwange, ki cire duk abin da yake ciki ki zuba. Yawwa.
Ai ba maganar ƙwange da zan yi. To ka ɗan zubo mana ruwa kaɗan mu ɗan ɗauraye sai mu saka a ciki.
To yayi daidai haka maɗan maganin ƙwange?
Yayi haka.
Ko baki faɗa ba dama yayi haka ai.
Yawwa.
Yawwa. Yawwa.
To mun gama da wannan sai mu ajiye ta cikin sink ɗin ita.
Yawwa a nan ba?
To yanzu akwai cokali za ka miƙo shi.
Kamar wannan ai ko?
Yawwa, ga crayfish nan, garinsa ne shi crayfish ɗin a gudan shi ne ko a markaɗa shi.
Eh.
Da ka san blender tana zuwa cups guda biyu.
Na'am.
Akwai babba akwai ƙarami, to za a iya sawa a ƙaramin a abin nan ko kuma a sa ta a turmi shi ma sai a daddaka.
To ga mai sha'awar kuma crayfish ɗin ya gan shi a matsayinsa na crayfish ba zai iya amfani da shi a haka kenan?
Yanzu zai iya amfani da shi, amma kuma ka san irin yayi wani irin haka a guda, yauwa zai fi.
Eh, amma dan an niƙa shi dai zai fi gaskiya ne.
Yanzu kaga sai ka zubo mana shi crayfish ɗin a ciki, amma ba duka ba.
Yawwa.
Ka ringa zubowa muna gani.
Eh, ai shi yasa amfanin cokalin kenan, wataƙila sai mu awo. Kin gani?
Yauwa.
Yawwa, kin gani ko? Ya danganta da yanayin yanda muke da buƙatar crayfish ɗin a cikin alala.
To mu bar shi haka.
To.
To ina tunanin ai haka yayi ko?
Eh, haka yayi.
To masu kallo, bayan mun jejjera su a ciki shine za mu ɗauko ita wannan foil paper sai mu rufe da shi.
Za mu yanki daidai adadin da muke da buƙata wurin amfani.
Eh, tunda kaga muna so ne za mu rufe.
Yawwa. To.
To masu kallon mu, bayan mun rufe kuma abu na gaba da za mu yi shine dama tunda mun ce muku gasawa za mu yi, za mu saka a cikin oven. Already mun riga mun yi abin da ake cewa preheating, mun fara kunna oven ɗin yayi zafi tukunna sannan za mu saka. Amma kuma duk da haka kaga daman ka ce wai ko za a sa ruwa ko ba za a sa ba.
Eh.
Kaga yadda suke gani already mun riga mun kunna shi, to kuma za mu ɗauko ruwan zafi. Ruwan zafi muke buƙata sai mu zo sai mu sa shi a cikin shi wannan pan ɗin da za mu sa a ciki.
Na'am. A ciki. To ga ruwan zafin mu nan dai ya hau kan farantin oven. Saura kuma abin gashin mu ya bi baya. So wannan special ne jama'a kamar yadda kuke gani. Amma za ka iya yin amfani da wata hanyar idan baka da oven.
Tabbas, Eh, ai za mu zo mu musu bayanin wannan.
Ko Fatima? Shine magana. Yawwa.
To bayan mun saka ne za mu ɗauko shi wannan da muka riga muka rufe, a tabbatar cewa an rufe shi saboda ba a buƙatar wani iska ko wani abu ya shiga cikin shi.
Ko ina. Iska ko wani ruwa ya bi ta cikinsa.
Yawwa, sai mu zo sai mu saka a ciki.
Daidai ne wannan. Mm.
In muka sa a ciki za mu tura. To in muka rufe kuma, so za mu sa shi kamar tsawon minti 45 zuwa awa ɗaya yake buƙata.
Kamar minti 40 ko awa ɗaya shine dahuwarsa kenan.
Yauwa, eh, to kaga yanzu za mu sa shi haka, mu bari mu sa shi minti 60 ɗin, kaga shi ne awa ɗaya. Sannan kuma za mu sa a 250 degrees.
Degree centigrade.
Kuma wutan da muka saka a ƙasa take. Sai in ya ɗan kusa kamar awa ɗayan ne, kaga sai mu maida ita a sama.
Eh, haka.
Kuma kaga yanda aka yi wannan hakan muka sa shi muka rufe shi, kaga inda akan tukunya ne shi ma za mu iya.
Wuka ta hau kenan. Eh. The same thing.
Za mu saka ruwa a cikin tukunya, za mu saka kuma kaga irin ko da haka baka da irin wannan, za ka yi amfani da gwangwanaye kamar na yau a gargajiyancen nan waɗannan gwangwanayen, to duk za ka iya amfani da su sai ka zo ka saka.
Kamar da yadda muke a gargajiyance. Eh.
Kaga ba ruwanka da wai ka ce bari ka yi amfani da leda.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To masu kallon mu.
Muna da jira a ciki. Eh, cikin oven mana.
Eh, to aka kafin mu jira mu ma ya kamata mu je mu ɗan huta.
Eh, gaskiya ne wannan.
Tabbas.
Jama'a, bari mu je mu ɗan sha ruwa, mu sha lemo, mu ɗan jira awa ɗaya ta yi, mu dawo mu ga me siddabarar namu yayi.
Kai kaɗai za ka jira awa ɗaya, masu kallon mu da aka za mu je hutun takaitaccen lokaci. Za ka jira awa ɗaya?
A zan jira mana tunda sai na a dole mu jira mana.
Dole mu ai mu jira kaga. To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin naku na Akushi da Rufi zai ci gaba. To masu kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma shirin Akushi da Rufi zai ɗora. Kuma kamar yadda muka gaya muku, yanzu abin da za mu yi shine kunun gyaɗa. Ya kake ta kallo na ne?
Kunun gyaɗa. Ai saboda saboda wato kin san wani abu ne, kin san kunun gyaɗa mun saba mu ga shinkafa.
Masu kallo fa ake kallo. Mm. Mm.
Amma wannan kunun gyaɗan sai na ga da alkama za mu yi. To kwaɗayin a haɗa kunun gyaɗan shine yasa nake kallon ki domin in ji ya me muka tanada.
Eh, kuma ka san shi yawanci irin mutanen Maiduguri su suka fi yin irin na wanda ake sawa alkama.
Na'am.
Mu kuma ka ga yawanci a nan muna yin irin na shinkafa.
Da shinkafa.
Kuma masu kallon mu, ga duk abubuwan da za mu yi amfani da su, ga ita markaɗaɗɗiyar gyaɗa, ga alkama, ga yogurt da dai sauransu. Kuma ka san wani abun mamaki game da ita gyaɗa?
Mm, ga shuga. Mm.
Ka san yawanci mutane da yawa musamman mata ba sa son su ringa cin ta. Wasu sai su ce tana sa musu kaman ƙuraje haka abin nan.
Eh, haka haka.
To amma kuma still tana da wani abun mamaki ta ɓangaren lafiya. Tana ɗauke da sinadarin vitamins, kuma kaga shi yana taimakawa ƙwarai gurin magance cututtuka ma a jikin mutum.
Eh, haka haka.
Sannan kuma bayan haka kuma za ka ga tana ƙara ma fa kyau. Tana abin da ake cewa anti-aging ɗin nan, za ka kana ƙara zama yarinya, tana ƙara shekaru da irin su wrinkles ɗin nan, duk gyaɗa tana taimakawa gurin kare ko kuma in ce kawar da waɗannan abubuwan.
Mutum ya ok, rage shekaru. Eh, na gane. Gaskiya ne. Eh.
Da haka masu kallon mu, yanzu abin da za mu fara yi shine ita wannan gyaɗar, za mu
Gyaɗar kenan ko za mu fara sawa a nan. Mm. Sai mu kaɗa ta kenan ta ɗan saki jikinta ko?
eh, ai kai za ka yi, ba ni zan yi wannan ba.
Yawwa. Eh, ba matsala, wai na gaya miki abin da za a yi ne kafin a zo wajen.
To ina tunanin wannan ta ishe mu.
Mm.
Ga ruwa kaga zan zuba maka, amma masu kallo kamar yadda kuke gani wannan ruwan sanyi ne, ba wai ruwan zafi ba.
Eh. To kar fa ki sa mun.
Ai ba yawa zai yi ba ruwan.
To shi kenan.
In bai isa ba ma kaga za mu ce bari mu ƙara. Bari kaga in ɗauko tukunyar da za mu ɗora ita.
Mm. Wato wannan gyaɗar da muka zuba ruwa ita za mu sa a wuta kenan ko?
Mm, amma sai mun tace.
Eh, gaskiya ne. To ita tacewar ma'anarta a cire ɓunti-ɓunti kenan ko kuma me?
Za ka gani ne, kaga yanzu tunda ka sa ta zama ruwa, in muka sa rariya muka tace za ka ga irin harze-harzen da ɗan ragowa-ragowan a ciki. Ba ma buƙatar wannan ɗin, mun fi son ta kawai.
Ba masa Sinadarin tsurar gyaɗan ake da buƙata.
Yauwa, eh.
Ni zan zuba ko ke?
To ni bari in zuba, riƙe min to kai.
Yawwa. Yawwa, saboda
Bari mu ji in ma tabbatar cewa ka eh, to gaskiya.
haba haba. In kin ce in zuba ta nan ɓangaren zan zuba da hagu kenan, kuma ba na ita hagun ba ta da ƙarfi.
Ba ta da ƙarfi gaskiya.
To shine, yawwa. Kin ga sai a ɗan kaɗa shi.
Mm.
Ruwan namu ya isa kuwa?
Eh, za mu ƙara.
Yawwa.
Yanzu tunda dai ka ga wannan bari mu dawo da shi nan. Shi sa ai dama na ce maka ruwan ba yawa zai ba.
Mm.
Bari mu ƙara tunda muna ɗan son a yi ruwan, ko in ce kunun gyaɗar tamu da ɗan yawa haka ba laifi.
Eh, saboda 'yan sa ido.
A suna can dai ka san, amma kuma ya kamata fa in muka gama. Anya kuma ba su?
A za mu ba su.
To bari ka kamar kunna wuta.
Eh. Aha, sai mu ɗora a kan to. Ga dai ruwan gyaɗa nan ya hau bisa wuta ko?
Kuma ka san daman gyaɗa tana da wani abu.
Pa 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 pa.
Da an matsa an kau da ido sai da kawai ta tashi ta abin da haka dole mu tsaya a kanta mu sa ido akan.
Za ta tashi haka. Kin san mu al'adance ma muna ganin gyaɗa idan bata tashi ta zube ba kamar ma bai yi ba.
Kamar ma bai yi ba. Kamar ɗan wake ne shi ma sai aka kamar wai in bai zubo ba kamar bai yi ba.
Yawwa, eh. Amma dai in akwai kulawa ba sai lallai ya zube ɗin ba.
Ba sai lalle ya zube ba.
Daidai.
Kuma yadda muka ce za mu yi amfani da ita alkama, ka ga da a ce ita wannan alkama already an surfa ta, aka wanke sannan kuma aka zo aka dafa ta.
Na'am. An gyara ta. Eh.
To da a ce ba mu dafa ta ba, so yanda muka saka wannan shi ruwan gyaɗan, to sai mu ɗauki ɗanyen alkaman mu sai mu zuba a ciki.
Saboda mu dafa ta a ciki.
To kaga idan ɗanyar shinkafa ce ita ma ba wata mai yawa ba, ita ma za a wanke ta sai a zuba ta a ciki.
In ya so su dahu tare.
Su dahu tare. Idan kuma an so za a iya fara dafa ta sai a kamar yadda ka ga mun dafa wannan.
Sanda muke da buƙata sai mu haɗa.
Yauwa kaga idan gyaɗan mu ta tafaso ta dahu sai mu zuba sai mu abin nan. To kuma kaga yanzu abin da yauwa za mu yi shine abin da za mu haɗa mu ɗaure ita.
Mu ci gaba da kayan haɗin mu. Za mu yi amfani da fulawa kenan a yanzu ko?
Yauwa za mu yi amfani da fulawa kuma za mu yi amfani da yogurt.
Ga kuma yogurt ɗinmu nan.
Ka ɗan miƙo min cokali a nan. To it's either ko mutum ya amfani da yogurt na kanti na roba ko kuma kindirmo.
Ko kindirmo?
Sannan kuma ba wai dole ma sai da fulawa ba.
Da fulawa ba.
Akwai gasar koko.
Eh.
Mutum ma zai iya amfani da gasar koko gurin ya ɗaure.
Amfanin fulawa ko gasara domin a ɗaure kunu ne ɗan yi kauri.
Ya ɗan yi kauri. Eh, tunda kaga ita gyaɗa in muka bar ta za ta tafasa ne amma ba ta mana kauri da muke buƙata ba.
Yawwa. Eh, gaskiya ne. Haka.
Don haka yanzu kaga za mu zuba fulawan mu. Sannan kuma
To kuna gani dai yanzu muna haɗa kunun gyaɗanmu ga yogurt nan ko?
sannan kuma za mu zuba yogurt ɗin shi ma. To yanzu kaga ina ganin tunda gyaɗan mu ta dahu abin da za mu yi sai mu zuba alkamar.
Alkama kenan? To. Ita ma dai alkamar daidai ruwa da ya yi tsaki.
Ai dama mun faɗa ba wata mai yawa muke buƙata ba, mu ɗan ringa jin ta ne.
Muna so dai mu ji tana ɗan fitowa a cikin kunun namu.
Kuma in mutum ma baya so zai iya yi ba tare da ya saka alkaman ba ko kuma ba tare da ya saka ita shinkafa ba.
Ya sa shinkafa ba? Na'am.
To yanzu kuma kaga abu na gaba da za mu yi shine shi wannan yogurt ɗinmu da muka haɗa da fulawa, to shine sai mu sa sai mu ɗaurewa.
Yogurt ɗinmu kenan? Domin ɗaure kunun kenan.
Ringa zuwa za ka ringa juya ko na yi duka.
A ki zuba ki juya ni kuma in riƙe murfi.
To bari mu ɗan rage wutan. Muna ma gamawa kaga ai.
Yawwa. Daidai ne. Ko da alama
To kaga ko a haka gashi kaga ya riga har ya fara kauri.
ko a haka. Masu kallon mu ko a haka.
To kaga za ma mu iya kashe wutan mu.
Kashe wutar mu gabaki ɗaya ko?
Iyaka daman kamar kaurin da muke buƙata. Idan muna so kaurin ya fi haka za mu ɗan iya ƙara barinta ta ƙara dahuwa.
Mu ƙara wuta kenan? Amma ina ganin mu kaurin a haka ya ishe mu.
A ya isa gaskiya.
Yawwa. Sai kuma mu ɗan yawwa.
Rufe. To masu kallon mu sai me kuma yanzu? Tunda mun gama kunu.
Abin da ya rage muna jiran alalen mu a cikin oven ko baki manta ba? Ko kin manta?
Masu kallon mu?
Masu kallon mu?
Masu kallon mu kun ga dai yadda muka yi alala yana oven, sannan kuma ga kunun gyaɗa shi ma mun gama shi. Don haka da haka zan ce sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don sha ba. Shi zai kai zaka faɗa ko ni zan faɗa?
A ke za ki faɗa kuma ni zan faɗa.
A'a, ni zan faɗa tunda kai kai girkin.
Ni na girki, ke za ki faɗa.
Eh.
Ya yi daidai haka.
To, masu kallon mu sai na gaya muku yanda girkin namu na yau ya kasance. To masu kallon mu, idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tasha Arewa 24.
Tare da ni Fatima Rabi Gwadabe, inda a yau muka yi muku alala da kuma kunun gyaɗa, wanda kuma muka yi shi tare da TY Shaba. Yau dandalin taurari ne, ko in ce tauraro ne ya shigo cikin shirin Akushi da Rufi.
Eh, gaskiya ne. Kuma
Kuma yanda kuka sani al'ada, idan aka sake dawowa wannan teburin to fa an zo gurin ɗanɗanawa. Don haka yanzu
gaskiya ne. To, ya za a yi?
daman ni koyaushe ina tare da yauwa.
Kayan aikinki.
Yanzu ka yanko mana mu saka.
Yawwa.
Zai kwa ɗauku haka?
Haba. Special ne yi shi fa.
To, bari mu ajiye a gefe, shi ma sai ka ƙara yanka mana, sai mu ɗanɗana, sai mu ji ya suka kasance, ko in ce ya ya kasance.
Mm. Kin san tun da yes. To, ai ina ganin za mu iya ɗanɗana haka ko? In dai ɗanɗana ne dai. In dai kuma ci kike so ki sai ki faɗa.
Ka san to bari dai na yi shiru, amma da sai ce ni wannan yankan da kai fa kamar yayi ƙanƙanta gaskiya.
Mm. Ai ni gani ne kina ma lattin ci. Ku ji mun yi shiru fa.
Shaba, bari mu fara mu kora da kunun gyaɗan tukunna.
Kai. Eh, mu ji kuma shi ya ba da ma'anar. Kai. Fatima,
Shaba, yanzu ka kalli masu kallo.
girki yayi wallahi.
Idan muka sake gayyato ka, za ka sake dawowa?
Ai insha Allahu a kowane lokaci, a kowane irin hali, bi iznillah, in dai akwai lafiya, a duk lokacin da shirin Akushi da Rufi ya gayyace ni, ba ma ni ba, in ma wani yake so ya zo cikin shirin, insha Allah zan ba da gudunmawa ta kuma zan iya dawowa a kowane lokaci.
To in ka dawo me za ka dafa mana? Ko dai sai sun
In na dawo zan ira su farfe da irin shinkafa kas. Kin san su farfe?
A'a, masu kallon mu idan ya dawo sai ya gaya mana me su farfe ɗin.
Zan gaya muku menene su farfe.
Ko kuma ya gwada mana shi kamar yadda yanzu ya mana wannan.
Yauwa, ba matsala, eh, ba matsala.
To Shaba, a yi sallama da masu kallon mu.
To a madadin wato jagoran shiri ko kuma ce mai gabatarwa Fatima Gwadabe, ma'aikata Tiwa Shaba yake cewa sai mun sake saduwa a cikin sabon shirin Akushi da Rufi.
To masu kallon mu, a madadin shi babban bakon namu na wannan lokaci, ko in ce ɗan gida ne ma dai, wato TY Shaban, da kuma jagorar shirin Rakiya Usman, da kuma wanda suka ɗaukan mana hoto Musin yan bako, da kuma Ricky Ultra, da kuma wanda ya ɗaukan mana sauti Bala Muhammad. Ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku a shirin dan ganin abin da za mu kawo muku. Kuma kar ku manta, idan kuna so ku sake kallon wannan shiri, za ku iya neman mu a shafin mu na YouTube na Arewa 24 Channel. Kuma idan kuma kuna so ku shigo cikin wannan shiri na Akushi da Rufi, ko kuma idan kun gwada girke-girke, za ku iya neman mu a shafin mu na Facebook, wato facebook.com/arewa24, ko kuma shafukan mu na Instagram, wato @arewa24channel, ko kuma ɗaya shafin na Akushi da Rufi. Da haka nake cewa mu huta lafiya, ma'assalam.